Shikenan. Na gode Bilal, ba damuwa. Na ɗan tura maka abin da za ka ɗan sa kati ba yawa.
Eh ƙwarai, na gani, na gode. Dama ku kaɗai nake jira, ku ka tsayar da ni saboda ni zan tafi gurin aiki ne. Amma ba komai.
Ba damuwa.
Shikenan.
To mun gode.
To madalla.
Ka gani ko Haidar, zance na ya zama gaskiya.
To kaga in haka ne, Hanifa ta tabbatar min da cewa babu wanda ya shigo gidan nan in ba Mama Juma ba. Kaga in dai haka ne, babu wanda ya zuba mana ƙwaya a cikin shayin nan in ba ita ba.
Tabbas ita ne Haidar. Kana da gaskiya.
Duk da haka mu je Mustapha, ina son ganin Mama Juma.
To wai me za ka yi mata?
Daddy, barka da fitowa. Daddy, Daddy, gaba ɗaya yau kwata-kwata na kasa hawa online wallahi. Na yi subscription daban-daban amma har yanzu na kasa yi, sai asarar kuɗina nake yi.
To ina son ki buɗe kunnenki da kyau, ki kuma sa a mahangan tunani da basira. Don gudun tsunduma ko harara gefe, buɗe idonki sosai domin samun mafita.
Ina jin ka Daddy. Mecece mafitar? A ina kuma warakar take?
Bilal Sada Soft App ita ce waraka.
Bilal Sada Soft kuma Daddy, me hakan yake nufi?
Da zaran kin duba Play Store in Android ce irin tawa, ko kuma Apple Store masu iPhone irin taki kenan. Kina rubuta Bilal Sada Soft za ki ga manhajan, wato app ɗin da na gaya miki kenan. Kina saukewa, da zaran an gama registration, in dai a yanan gizo-gizo, to kawai ki ce kurkus kin zo kwalwar daka.
Ƙurin kus kuma Daddy?
Tabbas, wasalam wa kitabi, ga sauƙi, ga sauri, ga kuma nagarta.
To in dai haka ne ba a sha ni basilla ba, da me rai kan zuwa, bari ma ka gani Daddy. Perfect, gorgeous, fantabulous. Bilal Sada Soft, manhajar kiftawa da ido.
Ɗawainiyar sanya katin waya, biyan kuɗin makaranta da kuma API documentations.
Tare da Bilal Sada Soft za ka iya mai da katin waya zuwa kuɗi, duba sakamakon jarabawa irin su NECO, WAEC and JAMB, cable subscription, GoTV, StarTime da dai sauransu. Bilal Sada Soft kenan.
Duk cikin sauƙi da rahusa ba tare da tangarɗa ba. Bilal Sada Soft, mu ne sahun farko, mu ne jaragama.
Gari ya waye, kowa ya fito neman abincinsa. Ni kafinta ne, ina aikina cikin kuzari. Ni maƙeri ne, ina aikina ba tare da wata fargaba ba. Mu masu bugu ne, muna yin aikinmu cikin kuzari da annashuwa. Ni mai walda ne, ina aikina cikin armashi. Ni bakanike ne, ina aikina cikin kuzari da jin daɗi. Ni mai sai da nama ne, ina yin aikina cikin walwala da jin daɗi. Ko kun san madarar Rizoli Creamer ita ce sirrin duka waɗannan nasarori?
Rizoli Creamer
ita ce ta ƙwarai.
Rizoli Creamer
ita ce zaɓina.
Kuma ku nemi taku idan kuna son ku kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Rizoli Creamer ita ce ta ɗaya.
Wato BBK Data na bani dama in tura ko in karɓa online cikin sauƙi.
Ni ma ba ni da haufi gurin amfani da BBK Data. Ba ta da jinkiri gurin aiki, ga sauri kamar wutar lantarki.
Idan akwai abu guda ɗaya da zai taimaka wa wannan masana'antar tamu ta shirya fina-finan Hausa wajen uploading bidiyo, sharing files, bana jin akwai sama da BBK Data.
BBK Data tabbaci ne ba hasashe ba.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa. Shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data a kan wayoyi.
Da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
BBK Data, ƙarshen tabbas.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji kenan. Rayuwa da so na saba wa zuciya, wata ni na so da ita nake yin cuciya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya. Kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji ne. Kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji, kanin miji ne. Rayuwa da so na saba wa zuciya, wata ni na so da ita nake yin cuciya. Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya, na aminta zami so da ke bashin wuya.
To, Hanifa, yau nake son na wuce insha Allahu. Wallahi ban so na barki a cikin wannan yanayin ba, amma babu yanda zan yi, dole na tafi. Idan akwai wani taimakon da zan miki, don Allah ki faɗa min kafin na tafi.
Babu komai Jamila, na gode ƙwarai da gaske da kulawarki. Babu abin da za mu ce muku da ke da Mustapha, sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi.
To shikenan, Mustapha ma yana tare da Haidar. Idan na bar nan zan je in same su, sai in gaisa da su.
To shikenan Jamila, ki gaida gida.
Yawwa, mu je in yi sallama da mama.
Gaske.
Dole fa mu bi komai a hankali Haidar, domin mu gano sahihanci da ainihin abubuwan da yake faruwa. Dole ne mu yi bincike a tsanaki.
Mustapha, da dai a da ne sai ka ce mu komai a hankali. Amma a yanzu muna da hujja kuma mun gano waɗanda suka aikata mana wannan abu. Kaga babu magana ka ce mu komai a hankali. Kawai mataki za mu ɗauka.
Haidar, wace hujja kake da shi? Hujjar ka fa ɗaya da kake da ita shine likita ya ce ma abu aka zuba muku kai da Hanifa. Hujjar mu fa ɗaya shine makwabciyar ku Mama Juma. Kaga ba mu da wani kwakwaran hujja. Dole mu kaya mu yi bincike a hankali.
To amma Mustapha, duk da haka iya wa'annan dalilan da muka samu ya kamata a ce mun ɗauki mataki akan wannan tsohuwar banzan Mama Juman nan.
Haidar, wannan ba hakkinmu ba ne, hakkin hukuma ne. Domin idan aka ci gaba da bincike, ta yiwu ma a gano ba ita ta zuba ba, zargi ne kawai muke yi.
Mustapha, Hanifa fa ta tabbatar min da cewa fa bayan fitan mu daga gidan nan babu wadda ta shigo gidan in ba ita ba.
A'a, to idan kuma kafin ta shigo wani ya shigo Hanifa bata sani ba fa, ko kuma bayan ta fita wani ya zo Hanifa bata sani ba fa, komai fa zai iya faruwa Haidar.
To amma Mustapha, a maimakon wannan zaton da muka tsaya muna ta yi, me zai hana ba za mu je mu samu matan nan mu tsiye ta ba, ko za ta gaya mana gaskiya abin da ke faruwa?
Hakan yana da kyau, amma kuma bana tunanin hakan shi zai haifar mana da ɗa mai ido, saboda a duk duniya babu wanda take da zil da take son ɗaukan fansa ko ramuwa a kanka da ya wuce Hamra. Idan fa muka binciki mama, dole kila da saka hannun wasu akai wannan abun, kuma wanda muke zargi Hamra ce. Idan ta gaya mata, ita Hamran za ta tsaya ne, ita ma ƙara shiri za ta yi domin ta ga ta ina za ta bullo. Gwara mu yi binciken mu ta ƙasa-ƙasa, ba.
Ba tare da kowa ya san abin da muke ciki ba. A lokacin da muka tara dukkanin hujjoji, a lokacin sai mu fito mu baje hujjojinmu.
To amma Mustapha, in haka ne, yanzu me shawara, me kake ganin za mu yi kenan?
Abin da za mu yi kawai shine mu ci gaba da bincike a hankali ba tare da kowa ya san me muke gudanarwa ba.
Haka ne Mustapha. Amma fa in ka ga na kyala matan nan, to ba ƙaramin daurewa zan yi juriya in danna zuciyata ba. Saboda abin ba daɗi ba.
Haidar, na dai faɗa ma ka ƙyale abin nan, ka yi haƙuri, ka danne.
Shikenan, ba damuwa. Tafi kawai mu ƙarasa, mu je.
A'a. Sannunku da zuwa. Kun dawo daga asibitin ne? Ɗazun nan nake ji a wajen makwabta aka ce wai Habibu ba shi da lafiya, an kai shi asibiti. Allah sarki. Allah ba shi lafiya. Ya jikin nashi?
Da sauƙi.
Yana da iya gane mutane ko?
Da sauƙi sosai.
Ikon Allah, Ubangiji Allah ka ba shi lafiya. Ya matar tashi ma? Ya jikin nata ita ma? Tana nan ita ma a kwance ne a asibitin?
Wai ina ruwanki ne?
Kai, haba, mama, da sauƙi. Wallahi da sauƙi sosai.
Ikon Allah, wallahi kun yi ƙoƙari. Kai Haidar, sani da ƙoƙari. Kuna zumunci fa, Allah ya muku albarka. Allah ya bashi lafiya.
Amin.
Allah ya bashi lafiya. Ikon Allah, kai ma Haidar kana fama da kanka, amma kuma gashi yadda abu ya faru.
Kin gani lafiya ta kalau, kamar ya wani ina fama da kaina, me yake damuna? Ba abin da yake damuna. Ni fa ba wani tsoho fa da zai zo yana mun
Da sauƙi wallahi, da sauƙi jikin.
Ubangiji Allah ya ba su lafiya, Allah ya sa ya dawo lafiya. To ya zan yi gane asibitin da ni ma in je in gan shi? Wallahi tunda aka gaya min ko abinci na kasa ci wallahi.
Mama Juma.
Na'am.
Ki yi haƙuri. Ba za ki je asibitin nan ba, ki yi haƙuri saboda time ɗin visiting yanzu babu ma ba, ko kin je ba za a bar ki gan shi ba. Kuma yana nan jikin nashi da sauƙi sosai.
To shikenan. Allah ba shi lafiya.
Amin.
Mu je da Allah mu je.
Ki yi haƙuri mama, ba damuwa. Mun gode da jaje da kika yi mana. Allah ya saka da alkhairi.
Ƙanin miji, ƙanin miji, da na sani.
Assalamu alaikum. Dan uwa, ya jiki? Ta sannu ko? Zan dan duba. Ga harshen ka? Sorry.
In na mutu Rabbi gyara min makoma. Ciwo a cikin jiki yake ta girma. Rayuwa da wuya a so na yo na dama. Ƙanin miji ne, ƙanin miji ne.
Sannu yaya. Allah ya baka lafiya.
Sannu. Allah ya baka lafiya.
Ƙanin miji, ƙanin miji kenan, ƙanin miji, ƙanin miji kenan.
A'a.
Ya na ga kamar ya ɗaga hannun shi?
Babu inda yake motsi a jikinsa.
Na saba wa zuciya. Watanni na so da ita nake yin cutiya.
Gani?
Na faɗa ina so kin ji sirrin zuciya.
So, ki yi ƙoƙari ku ɗan riƙa lallashin shi, kuna kwantar mai da hankali. Ba don komai ba saboda ba ma son irin yadda jinin yake hawa sama. Kin gane? Kuma ku riƙa haƙurƙurtar da shi ya riƙa cire damuwa a cikin ranshi.
Insha Allah.
Ina ce ke matar shi ne ko?
Matar shi ce.
That's fine. Idan an gama, sai ki yi ƙoƙari ki same ni a ofis, akwai abubuwa masu muhimmanci da nake so in sanar da ke game da shi. Kin ji ko?
Insha Allah.
Allah ya sauke.
Amin ya Allah.
Kuka ido na zuba yake, ga damuwa a rai ya sanya shayi. Ƙanin miji, ƙanin
Haidar, me kake a nan kuma? Au, ka zo ne ka ƙarasa shi kai da munafukar matarsa da kuke cin amanarsa tare?
Haba da Allah Malam Ibrahim. Wannan wani irin maganganu kake yi ne haka? Ibrahim, ka sani kai fa ba yaro ba ne. Kuma zargi kake, baka da hujja, baka san me abin da yake faruwa ba. Ka dinga faɗan irin wannan maganganun da girman ka.
Ba zargi ba ne. Abin da suka yi ba ɓoyayyen lamari ba ne. An yi walƙiya, kowa ya gansu irin cin amanar da suke yi shi da matar wansa.
Ibrahim, na fa san kana da ilimi kuma daga ganinka mutum ne mai ilimi. Yana da kyau duk abin da za ka yi ka dinga bincike, ka san sahihancin abu kafin ka zo ka dinga yanke hukunci kana magana. Ya za ka zo kana zargin abu kuma ka zo kake irin wannan maganganun da girman ka? Sannan ina so ka sani Ibrahim, kai fa ba hukuma ba ne. Baka da hujjan da za ka gurfanar da su ka tsaya kana binciken su akan abin da zargi kake yi, baka da shaida balle ka yanke musu hukunci.
Haka ne, ni ba hukuma ba ne. Amma gashi nan, idan ƙarya nake yi masa ya rantse da Allah, ƙazafi nake yi masa, bai aikata abin da ake zargin sa da shi ba.
Malam Ibrahim, ya kamata ka fahimta fa, ina jin nauyin ka, ina jin kunyar ka. Ba na so in zo na ina sa in sa da kai ba dan haka ba. Da abin da zan faɗa maka.
Haidar, ina so ka sani baka da wani mutunci a ido na yanzu. Kuma na ɗau alwashin sai na gurfanar da kai da wannan munafukar matar tasa a gaban hukuma.
To da wani hujjan? Da wani hujjan za ka gurfanar da shi? Ko an gaya ma alƙalai mahaukata ne Ibrahim? Da kawai za a je a same su kawai a ce musu abu sai su tashi su yanke hukunci. Sai sun yi bincike. Kana da hujjan da za ka presentin ma kotu cewa gashi nan abin da kake zargan Haidar ya aikata da shi da Hanifan ya aikata?
Akwai mummunar alaƙa tsakanin Haidar da matar Habib. Duk da Habib baya iya magana, a idanuwansa ina iya kallo ƙoro-ƙoro yadda ike masa kallon cin amanar da suke yi masa. Kuma ka sani, ni na san Habibu ƙwarai da gaske baya cikin wani damuwa bayan damuwar da wannan mutumin da matarsa suka aikata masa.
Wannan hujjan da kake ta ikirari da ita ta yi kaɗan da za ka nuna ka gurfanar da su a gaban kotu da wannan hujja taka. Kuma ina so ka sani Ibrahim, idan Haidar da Hanifa suka juya za su nemi hakkinsu akan ƙazafin da kake musu wanda baka da hujja, reshi fa zai iya juya da muciya. Ina so ka san wannan.
Shikenan Mustapha, kaga ƙyale shi. Duk inda kake tunanin zaka kai ƙaran mu, ka je ka kai ƙaran mu. Ba wani abu da zaka iya yi saboda ni na san cewa baka da wata hujja akan wannan zargin da kake mana.
Haka ce?
Na faɗa na kuma faɗa kuma.
Tunda ka ce bani da hujja, Haidar, ni ko sai na gurfanar da kai da matar Habib a gaban hukuma, kuma wallahi wannan alwashi na ɗauka sai an yi muku iyaka da kai da matarsa kun daina zuwa wajen Habibu kwata-kwata.
Allah ya baka sa'a. Ina sauraron ka.
Shi wannan Ibrahim din ina masa kallon kamar mai hankali, ashe tabi-tabi ne.
Da hankalinsa yanzu ne kawai ya canja saboda yana da mummunan manufa akan mu da ni da ni ba.
Aniyarsa ta bi shi, insha Allah babu abun da zai iya yi. Aniyarsa ta bi shi.
Shagansa kuma in Allah da kansa zai koma.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani. Daga bayyanar Yarwa Data Sub, matsalar data ta kau.
Yarwa Data Sub.
Da mun zo, zance ya ƙare.
Amfani da manhajar Yarwa Data Sub yana cika muradin mabukaci.
Bayan data da katin waya, muna da pin na dukkan jarabawa, bills kowane iri, API documentation nan muka fi kwarewa.
Yarwa Data Sub.
Canja kati ko kuɗi zuwa asusun banki. Yi mu'amala da Yarwa Data Sub domin kawo sauƙi cikin fasahar zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Yarwa Data Sub, data daidai da zamani.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai bari kina na wura ba. Ejofo, kai na ba ne kuma mutum buri kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim. Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Sannu. A'a, sannu, sannu.
Yaya Yaya haka?
sannu Allah so.
Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci za ku kai shi ƙasar waje? Muna da wata kyauta da Allah tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam, bismillah. Bari ku gani.
Sunansa?
Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwanabe. Wannan zafin ciwo ne, malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa.
Hakika na ga zahiri duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka samu Malam Abdulrazak insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ya ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da
In na mutu Rabbi gyara min.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Habib, Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya, Allah ya tashi kafaɗinka. Muna nan tare da dumbin masoya, ana taimaka addu'an Allah ya farfaɗo da kai, ya dawo da kai cikin hayyacinka cikin gaggawa. Insha Allah za ka samu sauƙi.
Da yadda Allah. Allah ya tashi kafaɗinka. Allah ya sa ka fara ne.
Haba da Allah, kawai mutane su dinga yanke hukunci akan abin da ba sani ba, su dinga yanke hukunci da molanka. Wannan wani irin rayuwa ne? Ko me mutum zai yi, aika bari ka yi bincike tukunnan ka tabbatar da sahihancin labari kafin ka zo ka dinga yanke hukunci akai. Shi yasa gashi nan al'umma gaba ɗaya an lalace, mutane su dinga shaidar zur, su dinga yaɗa sharri da ƙarya akan abin da ma ba sani ba.
Haka ne.
Likita ne ya ce yana son gani na.
A'a. Likita kuma yanzu fa ya wuce ta nan fa ta gaban mai kuma ya zo ya fita still. Domin bai gaya mana komai ba. Kuma ya ce ke yana son ganin ki, lafiya kuwa?
To kuma dai menene, idan na je zan je in ana buƙatar wani abu.
Ok, to shikenan, ki je kawai, bari mu jira ki ana ni da Mustapha, sai ki je ki dawo.
Na manta ban gaya maka ba, Abba ya ce yana son ganin ka.
Abba kuma?
Eh, Abba na.
Lafiya kuma Abba yake son gani na a wannan lokacin?
Wallahi ban sani ba, ko ma dai menene, na san in ka je zai gaya maka.
To ba damuwa, amma dai gaskiya bai kamata mu tafi mu bar nan ba, kin ga ka a zo ana neman wani abun kuma ba mu nan. Kawai ki je ki dawo din.
A'a, ƙwara ka je yanzu, ka san zai iya fita. Ko ma menene, tunda ina nan shi kenan. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Bismillah, zo ki zauna. Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ke ce Hanifa?
Eh, ni ce.
Da Allah in ba za ki damu ba dai akwai 'yan tambayoyi da nake so zan yi miki.
To Allah ya sa na sani.
Da Allah akwai wani saɓani ne da kuka samu ke da mijinki kafin a kawo shi nan?
Me yasa kake so ka sani?
Watan akwai abin da ake kira tufka ta gaba ta warware ta baya. Duk inda muka kai da ƙoƙarin yi mai magani, in dai akwai damuwa a cikin ranshi to ba lallai ne mai nasara ba. Shi yasa nake tambayan ki. Ƙarshe ma mai yiwuwa a rasa shi gaba ɗaya.
Gaskiya ban san wani abu da ya shiga tsakanina da Habib ba har lokacin da ya kamu da lalura.
Amma menene ainihin asalin abin da ya same shi?
Kawai ganin shi muka ya yanke jiki ya faɗi, shine muka ɗauko shi muka kawo shi asibiti.
Kuma kina wajen?
Ina wajen.
To amma baki fahimci komai ba kafin wannan faɗuwar tashi?
Gaskiya ban san komai ba.
Eh to, a bisa abubuwan da idanuna suka gane mu, na lura kamar alaƙar ku tana da ɗan mishkila kaɗan. Saboda lokacin da na shigo cikin ɗakin nan, na lura kina ƙoƙarin share mai hawaye. Ya yi ƙoƙarin kaɓe hannunki. Wannan abun yana da alaƙa da rashin jin daɗin wanda ya kai hannu jikin wanda baya buƙata. Domin farko da aka shigo da shi wajen nan kwata-kwata bai ko ɗaga hannun shi ba, abin da yake yi. Amma jin raɗaɗi da zafi ya sa idona ya tabbatar min cewa akwai wani abu wanda ke kike ɓoye mu.
Ni ma ban san duk dalilin da isa ike wannan abubuwan ba, likita.
Amma Hanifa, mu tsaya mu bi igiyar zaren a hankali. Ta ya za a yi kina auren mutum sannan ya zama na bai jin daɗin ganinki? Hasali ma yana cikin damuwa da yake kwararar hawaye. Ki zo za ki taimaka mai wajen share mai hawaye amma ya ji baya jin daɗi, ya riƙa buge hannayenki. Sannan ni da nake ƙoƙarin na ceto rayuwar shi, ci gaba da zama tare da mijinki. Kina ƙoƙarin kuma ni ki ɓoye min wani abu, ta ina zan kama makamar aiki kenan?
Ni dai gaskiya na san ban yi masa komai ba, kuma sannan ban san dalilin da isa ike waɗannan abubuwan ba.
Shikenan. Dama na yi tunanin cewa za mu samu wani abu ne daga gare ki wanda zai taimaka mana a aikinmu domin mu ceto rayuwar shi. Tunda kin ce haka ba komai, shikenan. Za mu yi bakin ƙoƙarinmu, mu yi iya abin da muka iya na aikinmu, mu bar wa Allah sauran.
Abin da na gaya maka ni shine kaɗai gaskiyar abin da na sani.
Ba damuwa saboda dama abu ɗaya kike ta maimaita mu, na gamsu kuma. So idan dai wani dalilin ya sa in ƙara kirawo ki, To zan iya kirawo ki in ƙara tambayan ki, ni shine ɓangare na aiki na dama. Yawwa, kina iya tafiya, ba damuwa.
Yawwa, Malam Ibrahim.
Na.
Dama akwai abin da nake so na sanar da kai ne, duba da yadda na ga kake ta ƙoƙarin gurin alaƙanta Haidar da abin da bai aikata ba.
Ina jin ka, wace magana ce kenan?
Dama ina so ka sani ne Ibrahim, wannan abubuwan da kake yi na ƙoƙarin zargin Haidar da cewa ya aikata mummunan wannan al'amari, gaskiya ba gaskiya ba ne. Babu yanda za a Haidar iya wannan abun da kake faɗa.
Kai kuma waye kai?
Ni sunana Mustapha, kuma ni abokin Haidar ne.
Dan kana abokinsa, haka ne ya baka damar kare shi na irin cin amana da yi wa ɗan uwansa?
Ba kare Haidar nake ƙoƙarin yi ba. Na san abubuwa da yawa ne game da shi.
To yanzu kai yaushe ka san Haidar, yaushe kuma ka san alaƙar da ke tsakaninsa da ɗan uwansa? Ka gani da kake kallo? Abokin Habib ne tun muna yaranta har muka taso. Babu wani alaƙa da ke tsakaninsa da ɗan uwansa da ni ban sani ba. Idan ana magana yau Hausa sukan ce ɗan uwa rabin jiki, to ni ban taɓa tabbatar da wannan maganan ba sai a alaƙar da ke tsakanin Haidar da ɗan uwansa. Amma duk da haka, duk da irin soyayya da kulawa da jin kai da wato soyayyar da Habib ke nuna Haidar, hakan bai hana Haidar ya ci amanarsa da matarsa ba.
Ibrahim kenan, wato abun da baka gane ba shine Haidar babu wani abun da ya yi illa sadaukarwa ga ɗan uwansa. Saboda inda ka san abun da yake tsakanin Haidar da Hanifa, wallahi da ba za ka dinga faɗin haka ba. Haidar sadaukarwa ya da kyautatawa kuma ya haƙuri da abun da yake so.
Ban fahimce ka ba, me kake nufi?
Wato Ibrahim, akwai abubuwa da yawa da na sani wanda kai baka sani ba.
Me za ka gaya min?
Hamra.
Na'am.
Gaskiya idan abin da kika faɗa min da gaske ne kin aikata ma Haidar haka, to gaskiya bai kyauta ba. Domin na ga ba da Haidar kake abun ku ba, da Hanifa ne ko?
Wallahi shi ma ya shafe shi saboda ta wulaƙanta ni a kansa kuma ta gaya min magana kuma ta yi ikirarin ban isa in ƙwace mata shi ba.
To banda abin ki ƙawata, irin haka tana faruwa tsakanin masoya, menene a ciki?
Wallahi na sha alwashin sai na raba ta da shi kuma rabuwa ta har abada. Wallahi.
In ku haka ne ƙawata, kin cika babbar muguwa.
Bara ki ma tabbatar ni muguwa bace, bari in nuna miki aika aikan ta ne.
Wai kina nufin har da hotuna? Ƙawata? Kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum salam.
Mami! Mami, ina ta miki magana a falo baki ji ni ba.
Tsaya dai tukunna. Ya magana anko da na ce ki tura ma ƙawayena? Duk sun ce ba su samu ba.
Momi, tun jiya nake ƙoƙarin in tuttura ma kowa ya ƙi dropping. Kuma Daddy ya ce kar in ƙara tambayin ya mama dai sai mun data.
Kwantar da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kau. Amma wannan sharhin da na yi miki za ki same shi kaɗai ta manhaja Bilal Sada Soft. Bugu da ƙari a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sada Soft shi kaɗai yake da USSD code cikin sauri, cikin sauƙi, cikin inganci. A manhajar Bilal Sada Soft kaɗai za ki samu wannan tagomashin.
I love you, Mom.
I love you,
Shi sa nake son ki. Zuciyata ta yi fari, bari ma ki gani yanzu yanzun nan zan je in nemo, bari in shiga App Store. Kai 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 kai, Mommy, kin yi gaskiya.
Manhajar Bilal Sada Soft mu ne na farko, kuma mu ne warakar ku a duniyan bukatunku na yau da kullum. Manhajar Bilal Sada Soft mu ne jagaba. Sai kun zo.
Kanin miji, kanin miji kenan, kanin miji, kanin miji